Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato gida Najeriya, amma rahoton da ya danganci jamhuriyar Nijar. A inda za ku ji mu da cewa mahukuntan Najeriya sun daƙile fasa ƙaurin ayaba zuwa jamhuriyar Nijar. Sannan kuma a wato ɗage a dangane da ɗage haramcin daina karɓar tsaffin kuɗi da suka haɗa da ₦200, ₦500 da kuma ₦1,000 wanda 'yan ƙasa suka shigar da gwamnati da ma wato bankin Najeriya na CBN kan cewa ya janye dakatar da daina karɓar tsaffin kuɗi da suka haɗa da ₦1,000, 500 da kuma ₦200. A yanzu haka ƙarancin takardun kuɗi na ƙaruwa a arewacin Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mahukuntan Najeriya sun daƙile fasaƙwarin ayaba zuwa jamhuriyar Nijar. Duk da rufe kan iyakoki da mahukuntan Najeriya suka yi a tsakaninsu da Nijar don mutunta takunkuman ƙungiyar ECOWAS, wasu 'yan kasuwa na bijirewa matakin ta hanyar safarar kaya ta ɓarauniyar hanya, abin da kan jawo fushin hukuma kan masu karya dokar. A cikin rahoton wakili wato Faruk Muhammad Yabo, wato za a ji yadda hukuma wato ta fasa ƙauri ta Najeriya ta kame tare da yin gwanjon ayaba mai yawan gaske da aka ɗauko tun daga ƙasar Ghana don tsallakawa da ita zuwa jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji wato wannan wato rahoto.
Tun a ranar 30 ga watan Yulin wannan shekara ta 2023 ne dai mahukuntan Najeriya suka ba da sanarwar rufe kan iyakan Najeriya da Nijar, a inda ita kanta Nijar ta sanar da nata bayan tsamin dangantaka da aka sama a tsakanin Nijar da ƙungiyar ƙasashe na ECOWAS. Amma wasu 'yan kasuwa da ke ganin an dakatar da harkokinsu na ɗanyen kunnen ƙashi. Wannan wani ɗan kasuwa ne a Illela da ke cewa ƙwace kayayyakin ga 'yan kasuwa babbar illa ce.
Saboda akwai ƙananan 'yan kasuwa irin masu ɗuka a ci a aza musu ne sai sun sai suwa sami abin da suka ci. An ci an kwaci kaya, kaga wannan wani ibtila'i ne wanda ba ƙarami ba ne.
Yanzu haka dai hukumar hana fasakori ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta yi gwanjon katan 1,824 na ayaba da aka nemi shiga da ita Nijar ta mashigin Illela. Abdullahi Abubakar shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana fasakori ta ƙasa reshen jihar Sokoto.
Based on credible intelligence da muka samu na cewa akwai motar da ta taso daga Ghana ta ɗauko ayaba za a kai ta Nijar. Mutane ba sa hankura da bin doka.
Masu lura da al'amurra irin su Malam Abubakar Atiku Walin Kalgo na ganin duk da matakai masu tsauri da jami'an gwamnatin ke ɗauka, akwai laifin 'yan kasuwa su kansu.
Idan hukuma ta ce ba ta so a yi abu, to ya kamata shi ko musulmi kirki ya guje ma wannan abin don kare mutunci ne da ilimi ne.
Ƙwace ayabar da aka yi dai ta ƙara nuna yadda aka tsaurara tsaro akan iyakokin ƙasashen guda biyu ta ɓangaren Najeriya. Faruk Muhammad Yabo.
Rahoto kenan na musamman da wakili ya haɗa kan wato yadda ƙungiyar fasaƙauri ko kuma jami'an fasaƙauri a Najeriya suka yi gwanjo na ayaba da aka yi wato niyyar tsallaka da ita zuwa jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai muna wato ƙasa Najeriya, a inda za ku ji mu da cewa ƙarancin takardun kuɗi na ƙaruwa a arewacin Najeriya. An fara fuskantar wato ƙarancin takardun kuɗi na naira a wasu jihohin Najeriya, yayin da wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗi a ƙasar ke cika a ranar 31 ga watan Disamba na wannan shekara da muke ciki, kuma gashi shekarar tana daɗa ƙaratowa. Sannan kuma wato rahotanni sun ce a jihohin Kano da Borno bankuna sun fara ƙayyade iya kuɗin da mutum zai iya cirewa a rana, a inda za ka iya cire kuɗi wato a bakin kanta wanda ba zai gaza da ₦50,000 ba, sannan kuma a injin cirar kuɗi na ATM card za ka cire wato ₦40,000. Idan ba ku manta ba dai, a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata an sha turka-turka kan wato gwamna na babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele a wancan lokacin ya sanya wato wannan wa'adi Da kuma daina amfani da tsaffin naira da suka haɗa da naira 200, 500 da kuma naira 1000. Hakan ya sa 'yan ƙasa da kuma hukumomi a ƙasar nan suka gabatar da gwamnatin tarayya da kuma Babban Bankin Najeriya na CBN domin ɗage wannan takunkumai da aka sa na daina amfani da tsaffin naira, a inda kotu ta samu wato damar sanar da lokacin daina amfani da tsaffin naira, inda wa'adin ke cika a nan da watanni 2 masu zuwa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.